Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi tahirin. Dan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau zan yi magana ne akan abin da ya faru da ɗan uwanmu musulmi a Najeriya. Duk inda zaka ga wani azzalumi, to ƙarhin shi yana ƙarewa ne ga mutanen da ba su da makami. Na san cewa al'umma ba su mance da wata ranar Juma'a a ƙarshen watan Ramadan, ranar da duk duniya al'umma suna hita domin nuna goyon bayan su ga al'ummar Palestine da ake wa kisan gilla ba dare ba rana. To a Najeriya ma ɗan uwa musulmi sun fita a wannan ranar domin nuna goyon bayan su ga al'ummar Palestine da kuma nuna rashin amincewarsu da irin zaluncin da ake wa mutanen Gaza. A duk duniya an yi lahiya an gama, sai a birnin tarayyar Najeriya Abuja. Soja da ɗan sanda suka haɗu suka buɗe wuta ga masu muzaharar nuna goyon baya ga al'ummar Palestine. Suka baje ƙarhinsu ga mutanen da ba su da makami, babu tausayi balle tausayawa cewa akwai azumi a bakinsu. Sojan da ya ɗauki alkawarin kare ƙasar shi da mutanen cikinta, na sama da na ƙasa da na cikin ruwa, shine yake kashe mutanen ƙasar shi. Ɗan sandan da ya ɗauki alkawarin tsare doka shine da kisa ba bisa doka ba. Jami'in tsaron da ya ɗauki alkawarin kare lafiyar mutanen ƙasar shi shine aka samu da kashe mutanen ƙasar shi. Abin haushin ma, 'yan wata ƙasar ne suka ba shi umarnin ya kashe mutanen ƙasar shi. Shi mai ba da umarnin kisan kafiri, shi kuma mai zartar da kisan musulmi. Ya kashe ɗan uwan shi musulmi da umarnin kafiri. Kaito, sun kashe mutane sama da 20 sabida zalunci. Sun harbi wasu daga ciki da rauni jikinsu ba magani ba zuwa asibiti, sun kai su gidan yari su aje su sabida zalunci. Muna kira da babban murya da ku gaggauta sakar mana ɗan uwanmu da kuma sauran gawawwakin 'yan uwanmu da kuka kashe, ku ba mu mu yi musu janaza kamar yadda musulunci ya tanada. Ku ji kuma ku sani, Allah ba azzalumin kowa ba ne, kuma zalunci baya dawwama. Yawan zaluncin ku ba abin da zai tsinana muku sai kusanto da kawo ƙarshen ku da rushewar ku. Fir'auna da ya rasu.